Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. A yau zan kawo muku wani rahoto ne na wani taro da matasa, idan na ce matasa ina nufin matasa 'yan shekara 40 zuwa ƙasa, mata da kuma maza suka yi a ɗakin taro na Dialogue School of Computer da ke jihar Kaduna, inda suka gayyaci manyan mutane domin su zo su musu lecture. A cikin wanda aka gayyato akwai Dr. Mahadi Shehu, an sani ɗan gwagwarmaya ne kuma ɗan kasuwa ne. Wayannan matasa 'yan PDP ne masu muradin goyon bayan Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasa a shekara na 2023. Alhaji Mahadi na ɗaya daga cikin waɗanda aka gayyato domin su gudanar da makala a wannan guri. Ya yi bayani kuma ya yi magana ne da harshen Turanci. Bari mu je mu ji kaɗan daga cikin ababen da Dr. Mahadi Shehu ya faɗa, in muka dawo sai mu ɗan yi sharhi kaɗan.
Ask Mr. Obasanjo, "Mr. President, we are here on behalf of our child who is said to have stolen 30 billion naira, and we want to ask, Mr. President, does that money belong to the federal government or to our state?" Obasanjo said, "That money belongs to your state." They said, "He is our son, we have forgiven him." 30 billion naira was never recovered till today. Yet, during Yar'Adua's era time, this same guy who stole 30 billion naira became the most influential, the most visible power in the villa. He is still alive. I am yet to see him being given the GCON, but I hope one day he will be given the GCON to complement him. Such is the contribution of the Christian and Islamic community in bringing Nigeria to what we are now. The choice is ours. If we are concerned about our current state of insecurity, despondency, and hopelessness, if we are concerned now about our declining values, our rate of hopelessness, if we are concerned about our economic dispossession now, if we are concerned about how poorer we are going into, every day we are getting poorer, if we are concerned about the decline of education, if we are concerned about the decline of the health sector, if we are concerned about the bad image the international community have on Nigerians, if we are concerned about our future and the future of the next generation, we have a choice to act wisely, to think wisely, to behave wisely, and to vote wisely, devoid of any sentiment.
To, barkamu da dawowa. Mun ji irin bayanan da Dr. Mahadi Shehu ya da Turanci, a inda ya faɗa halayen wa'yansu a cikin wannan ƙasa namu na ɓera. Halayen ɓera nake so in ce, kamar yadda ya yi bayani, ma'ana ɗauko abin da ba naka ba kame da shi naka, har ya ba da misalin inda wani wanda ya sace kuɗin Najeriya kusan biliyan 300 ko 30 ya ce, wanda a lokacin Obasanjo ƙabilarsa mabiya bayansa suka je gurin shugaban ƙasa Obasanjo suka yi mishi bayanin cewa ana zargin ɗanmu da sace kuɗi biliyan kaza. Kamar yadda Mahadin yake faɗa, daga buɗe bakin shugaban ƙasa Obasanjo ya ce, "To ai wannan ɗa da ya saci wannan kuɗi ɗanku ne, ɗanmu ne, kuma kuɗin Najeriya ne, kuma kuɗinku ne, to saboda haka an yafe masa." To Mahadin ya nuna wannan kaɗan daga cikin halayenmu na 'yan Najeriya kenan, mutum ya yi sata ƙarara ana gani, maimakon a yi mishi hukuncin da ya dace da shi sai a yafe. Mahadi ya ci gaba da cewa wannan mutumin fa da ya sace wannan kuɗin naku har ya zo ya samu wani babban mukami a fadan shugaban ƙasa, wato villa. Har aka zo aka karrama shi ɗaya daga cikin mutane manyan mutane a Najeriya wanda ake ganin sun kyautata ma wannan ƙasa, in ji Mahadi. So yanzu matasa da kuke gabana kuke kallo na, in ji Mahadi ba in ji ni Salisu Umar Salinga ba. Ya kamata ku yi karatun ta natsu, Ku san irin shugabannin da za ku zaɓo ma kawunanku domin su jagorance ku a wannan ƙasa tamu mai albarka, Najeriya. Ga dai misalai na baku na irin waɗannan mutane da suke sato kuɗi, kuma irin waɗannan mutanen suna danganta kansu da addinai da suke ciki ko kuma daga wani ɓangare nake ciki na Najeriya. To saboda haka muna da zaɓi, in ji Mahadi. Zaɓin shine mu tsaya mu duba da kyau a cikin waɗanda suka fito neman takarkarin wannan kujera na shugaban ƙasa, mu ga wane ne ya kamata mu zaɓa. A ƙarshe ya ce zaɓi ya rage namu, ko mu yi zaɓi mai kyau ko kuma mu zaɓi bara gurbi a ci gaba da tafiya a maɗin ɗimi. Allah shi kyauta. To irin waɗannan lakcoci yana shiga zukatan matasa ƙwarai gaya, kuma da za a ci gaba da yinsa, to ina tabbatar mana cewa nan gaba in Allah ya so ya yarda za a haifi ɗa mai ido. Domin matasanmu suna buƙatan jawo hankali ƙwarai da gaske a ko'ina suke. Musamman ma a irin wannan lakcoci da ake ainihin mai mutane, musamman ma matasa da kuma ainihin mata. Domin in ka duba lokacin zaɓe, za ka ga matasa da mata su suka fi yawa a gurin ainihin kaɗa ƙuri'a. To muna fata Allah ya ba mu shugabannin ƙasa na gari da kuma gwamnoni na gari da duk wani mai mukami na siyasa. Allah ya mana zaɓi ba zaɓin mu ba. Don Allah kafin ka gama kallon wannan program ɗin ka ɗan danna share da kuma liking, kana ma iya yin comment. Sannan kuma idan yau ne kake kallon mu a Salinga TV a channel ɗinmu na YouTube, to ɗan danna subscribe da kuma wannan ɗan ƙararrawa. Mun gode ƙwarai da gaske. Naku a kullum Salisu Umar Salinga.